Ɗa igaji uwarsa a wajen aure? Babu. Wannan annabi in bai mata taro ba, uban wa zami wa?
Babu.
Wa muke da shi kuma? Wa ya gatan mu kuma? Wa ake da shi kuma? Wa ake da kamarsa? Wa ya san kamarsa? Wa ya san kamarsa? Wa ya zo da kamarsa? Wa yake da kamarsa? Ya ci aka yi kamarsa? Har abada, har gaban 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 abada, irin manzon Allah ba za a yi. Ya tashi ya kalli manzon Allah, ijo ya ce ka tab ɗin can, sai ya ɗafe manzon Allah hannu da kafafuwa idan jikin manzon Allah kaf, yana murna. Sai ce, kafin in baka ruwa, mu zaga da kai a garin nan a ga mai kyau, mu zaga garin nan su ga mai kyau. Ya maso ya Rasulullah, mutan Kabo, liman ya haɗa abotata da ku, kan ku tsokane ni mu bata. Allah, malam liman ya ce kar mi faɗa da ku, ku abokai na ne, ko ba haka bane?
Haka yake jika.
To kuma bi annabi, mu so annabi. Kar ku yadda ku yi wasa da sallah, kar ku shafa sallah, ƙarya ne. Kar ku ki bin Allah, ƙarya ne. Kar ku haɗa da Allah da wani, ƙarya ne. Kar ku haɗa ta zina, ƙarya ne. Duk abin da za a kawo in ya saba Qur'ani da hadisi, kar ku bi. Duk wanda ya ce maka wa ice ƙarya ne, ka ce ni ne na ce ƙarya ne. Duk abin da Allah ice a yi shi za ku, abin da annabi ya tsaya kai a kai za mu tsaya. Wallahi sai mun samu tsira yau mun kiyamati. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kar ku yi gabar aqida, kar ku zagi kowa, amma ku shagala da Muhammadin Rasulullah. Kar ku ki